Wani katafaren mai kuɗi ya rasu, aka tafi makabarta kaf, aka rasa inda za a sa shi. Aka rasa inda za a sa shi. Ya aka iya? Sai aka samu magudanar ruwa, sai aka sa shi haka. Sai wani ya zo yana ce min, amma yana ganin da wane ya san in ya mutu nan za a sa shi, ai da ya yi kaza. Na ce a'a, ai ba abin da ba su sani. Don me za ka gafala? Ku shiga makabartu a cikin garuruka ku ga yadda suka yi kaɗan. Haka ake bi ake ainihin ga filaye nan na gonaki kewaye da makabartu. Idan ka tafi da miliyan 5 sai ka siye duk gonakin ka kewaye su, ka ce duk su zama makabartan musulmi. Hadisi kyakkyawa da al'imamu Tabarani ya ruwaito a cikin Mu'jamul Kabir, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya wanke musulmi ya saka shi a cikin likafani, ya je ya saka shi a cikin kabari, ya suturta mishi bayan ya ga wani mummunan abu, Allah zai gafarta mai manya-manyan zunubai guda 40, kabira 40. Musulmi ɗaya kai mai wanka, ka sa shi likafani, ka je ka suturta shi a cikin kabari, ka ji irin gafarar da Allah zai maka. Balle ka ba da fili a sai a mai da ita makabarta. Amma yau ku duba duk garin da ka je, kusan zaka ji suna cewa suna fama da kuncin makabarta. Amma sai ka dubi garin ka ga ga filaye nan fetal, kuma ga masu kuɗi a garin suna ta gine-gine. To don haka masu kuɗi dunakum, kuma talakawa dunakum, kowa ya tabbatar da cewa kafin ya kwanta ya rasu, daga cikin waɗannan arziki da Allah ya mai, ya ɗibi wani abu ya yi wa addinin Allah aiki.